Ka ji babban mutum a haɗa kai da shi a sace kuɗin Najeriya kuma a fita nemo bashi da shi a ƙasashen waje.
La hawla wala quwwata.
Wannan kuɗin da za a fita nema bashi a waje, shi karan kansa shi kaɗai zai iya ba da wannan bashin.
La hawla wala quwwata.
Yanzu ka dubi kuɗin da aka ɗiba a gwamnatin baya. Najeriya ba don Allah ya yi mata arziki mai ɗimbin yawa ba da yanzu ta durƙushe.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kowa ya ɗiba, ya ebi abin da ya ga dama kuma a zira mai ido. Kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an umillah. Ta wannan dalili fa azaqa Allahu libasal ju'i, sai Allah ya ɗanɗana mata tufafi na yunwa. Halin da muke ciki kenan a yau. Wal khawfi, aka ɗanɗana ma ƙasan tsoro, rashin zaman lafiya. A yoda ba sai ka taso daga Sakkwata ba
Kan Maiduguri.
zuwa Maiduguri ka tafi sai da kayanka, ba ka jin tsoron komai a hanya. To amma yanzu kai ka ɗau mota ka kama hanya zuwa Sakkwata bayan ƙarfe 10 dare?
Zai yiwu.
Ka iya? Ka bi hanyar nan ta Jos daga Kaduna zuwa Jos bayan ƙarfe 10? Ka yi wannan ganganci?
Birnin Gwari makabarta.
Ko kuma ka ɗauki mota ka bi hanyar nan ta Birnin Gwari mana
Taɓi ce.
bayan ƙarfe 5 na yamma, ka tasan ma Birnin Gwari.
Ka kai kan.
Ya yiwu?
Na.
Ga yunwa ga tsoro. To ta wannan dalili Allah bayan ya gaya mana fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un, saboda irin ayyukan da ake aikatawa. To ni jan hankali ne da faɗakarwa musamman ga shugabanninmu, wakilanmu a majalisa. Ka san mu a matsayinmu na masu shekaru da yawa da dattijai waɗanda muka fi su alƙali Malam Abubakar Salihu, ba za mu yi abin nan kakkausan magana mai zurfi ba.
Shiga tuwon.
Mun gane wannan? Sai mu ɗan shafa su haka, su manyan mu ɗan lallaba su. To amma shi alƙali Malam Abubakar sun ce duk mutumin da bai tsaya ya kare mana muradinmu ba a majalisa, in ya dawo garinsu zai ci abu kaza kazan shi.
In gaskiya ne.
Mun gane wannan ko? Ka san shi a matsayin shi na matashi, in ya faɗi wannan magana ya yi daidai.
Saka da alkhairi.
Amma ni in na faɗi to muna roƙon Allah ya sa ‘yan arewanmu su farka da wa'innan abubuwa da na ambata ne misali da su. Maganar talaka ba ɗauke mai nauyin abin da ya shafi education na 'ya'yan shi ba, amma ana so a ƙaƙaba mai haraji. Ba ɗauke ma talaka harkar abin da ya shafi asibiti ba, ana so a ƙaƙaba mai haraji. Ba a ɗauke ma talaka harkar maganar zaman lafiya ba, ma'ana tsaro da Allah ya ce allazi ad'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin, da waccan ayar allazi ad'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa ya amintar da su daga tsoro. Ai kaga ga wannan ayar fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'u.
Bima kanu
To sai aka gaya mana Allah allazi ad'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Kaga an tsare wa'innan abubuwan guda biyu da waccan su ayat ta magana.
Ya ciyar da su abinci kuma ya amintar da su daga tsoro. Daga cikin abin da ake so mai mulki ya kare wa talakawansa, na ɗaya, ya tsare masu mutuncinsu. In an ce mutunci, tun daga zagi, mari, dunguri, sara, suka, kisa, mai mulki ya tsarewa al'ummarsa wannan. Na biyu, ya tsare masu dukiyarsu, da ɓarawan zaune da na tsaye da ɗan 419. Mai mulki ya tabbatar ya tsarewa talakawanci dukiyarsu. Na uku, ya tsare masu hankalinsu, kada ya kuskure ya bari ana shigo da kayan maye wanda za a hargitsa hankalin talaka. Na huɗu, a tsare masu nasabarsu, a sa ingantattun alƙalai masana wanda ba za su riƙa bari ana aure idda ba ta ƙare ba. Na biyar, a tsarewa mutane addininsu. To idan aka ce talaka bai mori wa'innan abubuwa ba, ba a tsare shi ba, to me ya ci riba a mulki?
Babu.
Shi talaka bai ma damu da ruwan famfon ba, bai ma damu da titin ba, kai dai ka ba shi tsaro da kariya ya yi noman shi, ya fito cikin gari ya sai da amfanin gonar shi, abin da yake so kenan. To duk ba a yi matalaka wa'innan abubuwa ba. Ya za a yi mu samu zaman lafiya da daidaito a wannan ƙasa? Sannan ga ɓarna da ake yi a lungunan ƙasar nan daban-daban, cin amana, rashin gaskiya, saɓa alkawari, rashin taimaka ma masu rauni, wanda duk ana iya yin wannan da arzikin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ba ƙasar nan, amma an kasa yi. Saboda haka, ya ku wakilanmu a majalisar dattijai, ya ku wakilanmu a majalisar wakilai, ya ku gwamnoninmu, ya ku ministocinmu, ku ji tsoron Allah, ku gyara abubuwan da ya kamata ku gyara. Arewan nan fa, idan kuka je aka haɗa kai da ku aka kashe arewan nan, to ku karan kanku akwai 'ya'yanku da su za mu sha wahalar, akwai jikokinku da su za mu sha wahalar. Kuma kasuwan nan da muke zuwa muna cin kasuwa, ba wata kasuwar 'yan APC daban, kasuwar 'yan PDP daban, kasuwar NNPP ne ko a ce daban. A'a, duk kasuwa ɗaya muke ci, duk kasuwa ɗaya muke ci. Saboda haka idan wani ya jawo mana fitina, duka wahalar kanmu za ta dawo gaba ɗaya. Ba wani kasuwar da za a je a ce wannan kasuwar ta 'yan APC ce waccan. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora.
Barayi su suka lalata Najeriya.
Kai da alamanta da shi wannan ritaya, wa yake magana su wannan 'yan majalisa, 'yan shan shayi? Shi dama dan koren Tinubu ne. Ai lokacin kami ai zaɓe shi ne fara bin Tinubu, kami ya dawo ya zo ya koma wajen Kwankwaso. Da an yana wajen shi ne ya yi kamfen Gbajabiamila, yaron Gbajabiamila, lokacin da suka yi kamfen shi ne ya mishi kamfen da Dogara ya ɗauka yi mai Gbajabiamila liƙa shi a ƙasa a majalisa. Shi ne ya masa kamfen wanda muka kada shi a lokacin Dogara ya speaker. Haka ne Dogara da ya speaker. Da Allah manta da wannan Abdulmumin Amin da shi da Barau, wannan yan shan shayi ne sanatocin nan da sanaton da wannan rabi yan shan shayi ne kawai. Su yi to su kawo Yemi Cardoso nan baya son yan arewa da Ibo yan uwanmu da kuma South South, baya son mu kwata kwata. Wanda yake so kawai Yorubawa ne. In ya cire 100 sai ya mayar mu, sai ya mayar, sai ya ba mu 5, a ba wancan gaba ɗayan su 5, sai ya zo kuma sauran duka sai ya ɗauka Yoruba. Wannan kam Yorubawa ne kawai. Yoruba ne kawai suka zaɓi Tinubu ne. Oduduwa ne kawai yake so. Mu ba mu da magana kuma daga arewa da East babu wannan East, babu South South, babu, kawai Yoruba ne kawai. Shi ne yasa wanda Ogodun nan ya kai leta, kullum ina faɗa wannan, ya kai leta har UK ya bayar, ya dawo ba a kama shi ba. Akwai matsala. Mutane yan arewa mu farga. In bai ba wannan Oduduwa ake so ba, me yasa komi su ne ake ba appointment ne? Duk wajen da kuɗi zai fito Yorubawa ne.
In dai ba Oduduwan nan wannan mutum yake so ya muna fomi, ya faɗa me yasa ba a kama Sunday Igboho nan ba? Me yasa IG bai kama shi ba? Me yasa DSS ba su kama shi ba? Ya fi ƙarfin kamu ne? Me yasa ya kai letan kuma me ya nufin shi? So ya kamata fa mu farga. Ya kamata mu farga mu sa abun da muke don unity na Najeriya nan shine mu, zaman lafiya na Najeriya shine mu. Kuma mun ji kishin wai zai kawo ba wani sojan Faransa wanda zai zo Najeriya wai ya sauka a Katsina, sai dai ya je can Lagos. Sai dai ya sauke shi a Lagos. Amma wallahi ƙarya ne a kai shi Katsina ko Sokoto, wallahi ba su isa su sauka ba. Ba za mu yarda da wannan ba. In yana so ya ƙare mu, ya ƙarasar da mu gaba ɗaya, amma wannan kan ba zai ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, in dai wannan wanda zai cire ɗin ya cire su ba matsala, amma kuɗin da zai bani 50 billion, ɓarawon banza kawai. To so saboda haka mu muka ga cewar akwai wani abu in babu Sunday Igboho ɗin nan ya kai leta kuma shugaban ƙasa yana can Ingila kuma ba kama shi ba, na ɗaya kenan. Sannan mun ji shugaban ƙasa ya ce wai daɗin da aka ji wancan gwamnatin wai ƙarya ne, yanzu muke ji sai mun mutu da yunwa. Yunwa muke ji shugaban ƙasa, ba wani abu da kake muna banda yunwa da kake kashe mu yanzu a Najeriya. Yunwa ne ko ina, ba kuɗi, ba abun da zaka saya, ba ka da kuɗin da zaka saya, amma cash ma yanzu babu. Sai ka je banki a ce babu cash, Central Bank sun riƙe kuɗi. Kana zo ka riƙe kuɗin, in an zo zaɓe a ce ba kuɗi, za a yi zaɓe ne koya kai ne ko mai kuɗi. Wallahi tallahi duk duniyan nan ka riƙe su ba za ka dawo ba, wallahi tallahi a wahalar na Tinubu, wallahi tallahi 2027 wallahi ka tafi. Ba za mu dawo ba, ba za mu yarda da kai ba, ba mu yarda da maganan ka ba. Duk abin da ka gaya muna ba magana ɗaya ce ka ce muna shan wahala. Wahalar da muke sha yanzu ba ai da wanda yake ai wannan wahalar da muke sha yaƙi ne kawai ya raba mu da Sudan kawai, kuma kada Allah ya kawo mu da shi a Najeriya, amma yunwa.
Abdulmumin Jibrin ya ce wannan mataki na ɗaukan na haraji kamar ba ku fahimce shi ba ne ya sa kuka suka.
Wai
Abdulmumin Jibrin ya ce kamar ba ku fahimci wannan dokokin ba ne.
kai da lamanta da shi wannan ritaya, wa yake magana su wannan yan majalisa yan shan shayi? Shi dama dan koren Tinubu ne. Ai lokacin kami ai zaɓe shi ne fara bin Tinubu kamin ya dawo ya zo ya koma wajen Kwankwaso. Da yana wajen shi ne ya yi kamfen Gbajabiamila, yaron Gbajabiamila lokacin da suka yi kamfen shi ne mishi kamfen da Dogara ya ɗauka yi mai Gbajabiamila liƙa shi a ƙasa a majalisa. Shi ne ya masa kamfen wanda muka kada shi a lokacin Dogara ya speaker. Haka ne Dogara da ya speaker. Da Allah manta da wannan Abdulmumin Amin da shi da Barau, wannan yan shan shayi ne sanatocin nan da sanaton da wannan rabi yan shan shayi ne kawai. Su yi to su kawo bil ɗin mana gani ko za su je Kano ɗin kuma. Wannan ritaya ba su ba kayan su da ogan nasu gaba ɗaya za mu tattara mu rufar da su, ba ma yin su, ba ma yi, ba za mu yi wahala ba. Wanda baya son mu, baya son yan arewa, baya son yamurai, baya son yan South South, me za mu yi da shi? Dan Najeriya gefe ɗaya ne kawai, ƙasan Yorubawa ne kawai, ba za mu yi shi ba.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.